Mataki na gaba, ka sani karaya, ka ƙi yadda da abin da Allah ya ce, ka ƙi da wakala ga Allah, ka nuna karaya baya maganin rashin lafiya da kake ciki. Haka in musiba Allah ya ɗora maka, ka tsaya kai karaya, ka ƙi mai da lamarinka ga Allah, kai kenan lagyaf kana lagyaf nan, baka mai da lamarinka ga Allah, kai ƙara can, faɗa wancan, faɗa wancan, je ka can, je ka can, ka kama kame kame, ba zai fitar da kai da rashin lafiyar da kake ciki ba, ba zai fitar da kai da musibar da kake ciki ba. Bil hasali ma ninninka maka rashin lafiya zai yi. In bala'i ne, ninninkuwa zai yi lokacin da kake karaya, ka ƙi mai da lamarinka ga Allah. An rawaito wata magana mai ƙaye daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya kamata kowane musulmi ya haddace ta. Yace: "Innaka in sabarta jarrat alaykal maqadir wa anta ma'jur, wa in jaza'ta jarrat alaykal maqadir wa anta ma'zur." Yace kai lokacin da baka da lafiya ko ka shiga wani bala'i, in kai haƙuri, oho dai ƙaddarar da Allah ya ƙaddar ma sai ta tabbata a kanka, sai ta wanzu, sai ta tabbata ba makawa. Kuma sai ka zama kana da lada in kai haƙuri. Idan kuma ka ƙi haƙuri ka karaya, oho dai ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro sai ta wanzu a kanka, dole sai ta tabbata, kuma ga kana da ɗauke da zunubi. Ba shakka a gaskiyance karaya ba ta maganin rashin lafiya, bil hasali ma ƙara ta take. Da haka lokacin da Allah ya jarabe ka, ka sani in ka karaya ga abin da zai faru a kanka. Maƙiyinka za ka faranta masa ji daɗi. Ka gaya wancan, ka gaya wancan, to maƙiyinka in ya ji farin ciki zai, kana cikin musiba, kana cikin rashin lafiya. Masoyinka, amininka, shi kuma hankalinsa zai tashi, kana baƙanta masa. Sannan babban babban bala'i, kana fusata Ubangijinka, Allah yana fushi da kai, kana ta kai ƙararsa can, ka kai ƙararsa can, ka gaya wancan, ka gaya wancan, ka yi na kyau, ka ƙi binsa, ka ƙi komai, wai kai ya jarabe ka da rashin lafiya ko wata musiba, sai fushi da kai. Duk a cikin karaya. Shaiɗaninka kuma shi ma ina ta ina murna, ina rawa, ina tsalle. Ka shiga musiba, ka ƙi komawa ga Allah. Sannan ladan da ake samu za ka rasa shi, kana ruguza ladan da ake bawa mara lafiya. Sannan jikin gaggan jikin naka ƙara rauni za ta. Duk lokacin da baka da lafiya ko ka shiga wata musiba, baka mai da lamari ga Allah ba, to jikinka in rashin lafiya ce, ƙara rauni zai yi. Ƙara rauni zai yi. In ya kamata da kana iya miƙewa, sai ka kasa miƙewa. Saboda yanzu ai baka wakala ga Allah ba, sai abin da ka gani. Sai suka ce malamai, in ku kai haƙuri, shaiɗani kai ƙasƙanta, i wulaƙanta, i ji haushi, i rasa ina zai sa kan kasa. In kai haƙuri, Ubangijinka i yarda da kai, sannan amininka i ta jin daɗi, ta murna.